Mu ba ma fashi, mu a kullum a gare ka za mu warware damuwa.
Mun fito, kai za ka tallafa rayuwa, Kulubin dini, kai ne ka zama da garkuwa.
Alawiya Abdullahi na da godiya, baiwar da kamin na gode gana a duniya. Na zo a musulma kuma mai sanka ta gaskiya. Na kama yaban Mahamudu ya zan mini garkuwa.
Mayafi muka saka min fito da kishin ruwa, ka taimaki duk marayu, ka kau da kishin ruwa. Tun da dama mun san kai ne ke mana garkuwa, farkon aike ƙarshe mai sarrafa rayuwa.
Mun fito, kai za ka tallafa rayuwa, Kulubin dini, kai ne ka zama na garkuwa.
Masanin Allahu, kai ne guda ɗaya mai gida, da abin da kake so za a yi ba wata gargada. Shi ya sa muka tare da kai muna ƙofar gida. Mahamudu, rayuwar mu kai ka zama na garkuwa. Kulubin keken ka zama na garkuwa, a Daurawa an kai kikin zama garkuwa. Tu da dama tun kan ayi muke kika wanzuwa, ko iyayenmu cikin ta duka sun amfanuwa.
Mun fito, kai za ka tallafa rayuwa, Kulubin dini, kai ne ka zama na garkuwa.
Mai gida labbai ka, kai ne ka saita mazan ƙwarai, da matan ma sai da kai suke ta gani garai. Alawiya Musa, ni ƙaunar ka nake tarai, in dai da akwai ka rayuwa bani da damuwa.
Mun fito, kai za ka tallafi rayuwa, sanin da muka yi kai kaɗai ka zama na garkuwa. To ta ya zan gane ta inda kalbi take hawa? Da a ce zan gane Madina yau zan sha ruwa.
Mun fito, kai za ka tallafa rayuwa, Kulubin dini, kai ne ka zama da garkuwa.
Sai ya tare gare ka dumai kyan ado, komai kaga yau muna yi gare ka muka yi ado. Ga mu yara mun jeri daki daki gado gado, dukkanin makiyin mu shi za ya kwanda kishin ruwa. A mauludi yan gari suna ta gudunmawa, iyayen yara za ka gansu ba su da damuwa. To ina kuma mu wanda ku gidan ma ake zuwa, sai mu rera kasida mu dinga sauya salon rawa.
Mun fito, kai za ka tallafa rayuwa, Kulubin dini, kai ne ka zama da garkuwa.
Ƙaunar ka nake a kullum kuma bani da shamaki, da kai na fake kai na riƙe ba ranar saki. Rukayya Ahmad, kai mun liɗifin ka daki daki, mai gidan auta jini na sakar maka rayuwa.
Mabaraci ne na fito ina ƙofar gida, arzikin da kuka yi wa talikai ba wani gargada, shi ya sani na yau fito na taho aikin gida, ko a ɗan gadi ne a bar ni